Saƙon Trump ga Iran tare da martanin Iran ga Trump. Wata babbar al'umma, wato mutanen Iran, na iya rushewa gaba ɗaya a daren yau, har ta zama ba za a sake dawo da ita ba. Ba na fatan hakan ya faru, amma akwai yiwuwar hakan ya faru. Sai dai kuma idan aka samu cikakken sauyin gwamnati, ma'ana a samu sabbin shugabanni masu hankali da natsuwa su karɓi jagorancin ƙasar, to wataƙila abubuwa su canza su zama masu kyau ƙwarai, wanda babu wanda ya san yadda zai kasance. Daren yau zai zama muhimmin lokaci a tarihin duniya mai tsawo da rikitarwa. Allah ya albarkaci al'ummar Iran, inji Donald Trump. Martanin Iran: Idan Amurka ta aiwatar da barazanar kai hari kan al'ummar Iran, za mu shafe abin da ake kira Isra'ila gaba ɗaya daga wanzuwa da hari guda ɗaya. Kuma za mu kawar da kowace ƙasa da ke ɗaukar sansanonin sojan Amurka a yankin. Yankin zai nutse cikin wani irin yanayin da ba za a iya gyarawa ba. Kuma a ƙarshe za mu yi nasara a kan maƙiyan ɗan adamtaka, wato Amurka da Isra'ila, inji Iran. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Saida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.